Yaqtari'una, suke yin ƙuri'a, la liyazhara lahum, don su gane, wato su raba gardama, ayyuhum yakfulu Maryam, wa zai raini Maryam. Ba ƙuri'a suka yi ba a karatu jiya? Allah ya ce ya Rasulullahi, ai baka wane ne zai raini Maryam, yurabbi Maryam, wane ne zai raine ta? Wa ma kunta ladayhim, baka tare da su, iz yahtasimuna, lokacin da suke ta husuma, suke ɗaga murya, wannan ce bai gaba shi da ba, wannan ce bai gaba shi da ba. Har a ƙarshe Zakariya ya kayar da su cewa ai yana auren ƙanwar mamanta, shi ya kamata ba. Suka ce ba ruwansu da wannan, kayan Allah ne, kowa na neman lada ne, a je a yi ƙuri'a kawai, fi kafalatiha, a cikin rayuwarta. Fata zalika, balle ka san wannan, ai baka wuri, balle ka san wannan, fa tukhbira bihi, ka ba mutane labari. Wa inna ma araftahu, kai ka san shi ne min jihatil wahyi, domin Allah ya maka wahayi ya ga maka abin da aka faru, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ilimin duniya da na farko da na ƙarshe duk yana kansa. Sai ce mene?
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين، ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Na'am. Wazkur, ka ambata ya Rasulullahi, iz qalatil mala'ikatu, lokacin da mala'iku suka ce, shi ne dai Jibril har yanzu, tasmiyatul khass bismil alamin kan manta. Ana kira cewa mala'iku ne, amma mala'ika Jibril ake nema, ake kira. Shi ne tasmiyatul khassi bismil alamin. Ana kiran wani ne, amma sai a faɗi mutane. Ya ku mutane, sarki ya gaishe ku. Wazkur, ka ambata ya Rasulullahi, iz qalatil mala'ikatu, lokacin da mala'ika Jibril ya ce, ya Maryamu, ya ke Maryamu, inna Allaha yubashshiruki, Allah yana miki bishara, wato bi kalimatin, da kalma, minhu, daga gare shi, ai walad, shi da ɗa. Shi wannan ɗan ismuhu al-Masihu, sunan shi Masihu Isa ibnu Maryama. Tun daga nan wani abu ya faru, aka ce sunan shi Isa ɗan Maryam. Me ya faru? Ai ba ana cewa Muhammadu ibn Abdullahi ba, Muhammadu ibn Abdullahi ba, haka ake cewa ko? Musa ibn Imran, haka ake cewa ko? To kowane mutum ana danganta shi da wane ne, baban shi ko maman shi? Da baban shi ko? To shi an gaya mata ne don ta san za ta haifi mutum da bai da baba. Shi yasa aka ce ismuhu Masihu Isa ibn Maryama. Sai aka danganta shi zuwa ga mahaifiyarsa ba tare da baban shi ba. Ai haɗa ba Allah ya yi mata magana ne bi nisbatihi ilaiha. Aka danganta wannan da za ta haifar zuwa kanta, ala annaha taliduhu, za ta haife shi bila abin, kuma ba da uba ba. Iz adatu rijali, domin al'adar mazaje, wato nisbatuhu ila aba'ihim, shine a danganta su zuwa ga iyayensu. Wajiha, shi wannan da za ta haifar, wato mai alfarma ne, za ta yi babban mutum ne a nan duniya, Allah zai girmama shi fi duniya bin nubuwwati, zai zama annabin Allah. Wal akhirati, a lahira ma babban mutum ne, bi shafa'ati, za a ba shi ceto, wa darajatul ula, kuma zai samu daraja manya manya cikin, wato zai zo cikin ulul azmi, a an ƙure daraja. Wa minal muqarrabina, kuma zai zo ne cikin salihan bayan Allah na kusa kusa da Allah. Kaga ai Fir'auna lokacin da ya je kira mutane, ya ce su zo su je su yi gasar wani sanda da Annabi Musa a gawaye ya buga biyu, mu'jizar shi na koko mutane shi masu damu. Da suka zo sai suka ce mu Fir'auna, to in muka yi galaba me zai faru? Sai ce innakum idzan laminal muqarrabin, ai za ku zama kusa da Allah. Ka ji ko? Ya ce innakum idzan laminal muqarrabin, ai za ku samu kusanci da Allah. Ka ji shi mishi rikici, wai shi da Allah. To shi da Allah yake faɗa, ka ga ne ciro kalma. Allah ce shi Annabi Isa da zaki haifa minal muqarrabin zai zama cikin na kusa, makusanta inda Allah ya wajen Allah. Wa yukallimun nasa, kuma zai zo duniya yana magana da mutane tun yana jariri, fil mahdi, tun yana jariri yake magana. Ai kaga can da ta zo da shi wajen mutanen ta suka ce ya Maryamu anna laki hadha, inda suke cewa a ƙarshe inda suke ce mata, wannan ina kika samu wannan yara, ma kana ummuki baghiya, fa asharat ilayhi, qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya, qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbara, zuwa ƙarshe ne. Kaga a nan ya nuna cewa yukallimun nasa fil mahdi, yana magana da mutane tun yana jariri shi Annabi.